Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Wai ke ba na ki taɓa min kayan kwalliya ba ne wai ke?
Yau kuma da haka kika dawo? To sannu mai kayan kwalliya, a mai abin duniya. Ni ba ki amfani da nawa? Sau nawa kike ɗaukan mayafi na kike zuwa biki kike kara yawa da shi?
Na ga idan ya ƙare ko kwandala ba kya ƙara min a ciki.
Kuma wallahi tallahi ni ma kayana idan kika ƙara samun kayana kika fita da su a cikin gidan nan, wallahi ba 'yar halar nake ba.
Kaka da yawan iyali.
Gaskiya.
Ga girma ya kama.
Haka ne.
Kuma ku tilashi na ne.
Haka ne.
Ko ba ka batun da ba yau ba je ba duk ana gaggaisawa dai ko?
Gaskiya ne Alhaji. Allah saka.
To amma akwai wani shawarar zan bayar.
Na.
Me zai hana ka dubo sana'a sai a samu ka zai a fara yi? Eh?
Ai sana'a sai da jari Alhaji.
Gaskiya ne, amma mu kuma ta wajen mu ba jari ba wani abu ba ne.
Gaskiya ne.
Sai dai kuma duk wanda zaka ba kuɗi don ya sana'a, shi ne in yana son sana'ar da yake yi, yake so yi, to sai ka kawo abu ka bashi sai je ya yi.
Na'am. Gaskiya ne.
Sai ka shirya sana'ar, me za ka yi, kuma sana'ar nan me za ta kawo maka, ba kai ko wani abu ka faɗa ba.
Haka ne.
To saboda haka yanzu ba gajiyawa za a yi ba, zan baka 50,000.
Na'am. To Alhaji, To Allah saka da alheri.
A je a juya. Eh, amma da ko dai me aka samu dai aka samu dan wuri mai inuwa.
Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya raya zuri'a. Eh, insha Allah.
Eh, ko irin kaza kazan Hausan nan.
Insha Allah. Insha Allah.
Eh.
In Allah ya yarda.
Ba da ka fara tumatir ɗin nan bai yi daɗi ba.
Eh, gaskiya ka saka.
Eh, zo mu je karɓa kai.
Allah saka da alheri. Na gode.
Kai baka da jari, karko uban biro kama mai rubutun rabon.
Na gode Alhaji. Malam, ka je ka karɓo mana.
Gashi.
To sai an jima zan kawo, ina ganin da an jima ma zan kawo.
To amma to shikenan.
Jamilu, wai wannan yarinya ka santa ne?
Wa, Ladidi?
Ladi, eh, Ladi ne.
A nan ba ya ce ai.
To, gaskiya ina matuƙar santa wallahi.
Ladidi?
Ladidi fa.
Kai, amma da za ka ɗau shawara ta, da na baka shawara.
Me ya faru? Me yasa?
Ka ga yarinyar nan Ladidi?
Eh.
Kakakaf unguwan nan ranka kaf. Ba wani gida mara tarbiyya kamar gidansu. Ga yara nan 'yan mutunci ƙanana. Bar ka je ka so irinsu.
To amma Jamilu, ni ina kamar zan iya wallahi, zan iya da ita.
Za ka iya da ita?
Ai ka sani.
Ga fili ga mai doki. Saura me?
Saura su kuwa.
Allah ya ba da sa'a.
Jamilu, Jamilu.
Wake Allah tambaye ki. Na Zulaiha take?
Ɗazun nan ta fita, ta ce wai za ta je ta karɓo anko a gidan Siraliya.
Na fahimci wani abu wanda ke bai baki fahimtarsa. Kin san ɗaya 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 sau uku kenan, in dai kusan yanzu ne sai dai in samu bata nan ta fita. Eh? Din ta san cewa daga yanzu zuwa dare zuwa ko lokaci ba za ta samu fita ba tun da ina nan. Amma in ba nan sai ta samu ta zame ta fita. To duk yadda aka yi wallahi akwai inda yarinyar nan ke zuwa.
In ji wani labarin ka samu, don ni wallahi ban taɓa kawo wannan tunanin a zuciyata ba.
Ko ɗaya ba wani labari na samu. Amma dai tilas haka ne. Kwana uku kowane lokaci duk wannan lokacin yanzu ta je abin gobe jibi sai ka je wani guri ne daban. Yanzu an ce anko na jiya ma da ta fita ban san koma mai wanda yake ban tambaya ba, shekaran jiya ma da yake ban tambaya ba. To ba zai yiwu ba, dole ka sa ido ka san me ake yi a gida.
To ni yanzu dai Alhaji ka ɗan yi haƙuri in gaya maka saƙon da aka gaya min, don wallahi ka sani da mantuwa sai in manta.
Alam.
Yar gwaggwa ce wai aka sa mata rana, su ma ba su faɗa ba sai yau. Shine na dinga faɗa na ce maimakon su bugo waya ai ba sai an ce lallai sai an zo an faɗa da kai ba ko?
Kin gani nan? Wallahi yar gwagwada fita sabgarta. Saboda ita har abada ba ta ɗauki lokaci babban magana ba. Ai idan lokaci ya zo da a bashi damansa a ce lokaci kaza za a yi kaza, to ba za ta faɗa ba sai abu ya zo gab sannan ta faɗa.
Haƙuri za a yi ta yi tunda Allah ya riga ya haɗa, ai haka za a yi ta haƙuri da ita tunda ita dai haka halin ta yake.
Ya ta zama da ita haka nan. Amma yar gwaggo ai lamarin kanta irin waɗannan abubuwa yana ɗan damuna ƙwarai da gaske wallahi. Ta rinka fara saurayi.
Ni yanzu bari in ɗauko maka filet da cokula ka ci abincin nan dan Allah ko ka ji sanyi a zuciyarka kai ma.
To yanzu har yanzu karɓo anko ɗin da tun yaushe ta fita.
To Alhaji in ta da sai kai mata magana.
Ɗauko, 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 ɗauko.
Mu mata ba ɗaukar mu suke kamar ƙawayensu ba.
To kawai ai ku ka bai da kanku, ku ka bai da kanku kamar ƙawayensu. A
Zulaihat, ya kamata mu daina wannan rakaɓa-rakaɓa.
Na'am.
Ki nuna min hanyar gidanku in fara zuwa saboda zuciyata ta yi sanyi.
Rufa min asiri, mahaifina bai san fa ina zance a waje ba.
Yanzu kina nufin cewa ba za ki iya faɗa musu cewa ina son ki ba?
Gaskiya ba zan iya ba, ka bari idan lokacin yayi ya sani zai sani, saboda zan iya zuwa zan faɗa wa Umma kuma na san za ta mai bayani.
To ki min alƙawarin abu guda ɗaya cewa za ki aure ni.
Tsohon zance, to ani ban taɓa sa ni namiji a raina zan iya auren sa ba in ban da kai.
Sai yanzu kika sa zuciyata ta yi sanyi kuma iya magana da nake so in ji kenan nima in samu nutsuwa.
Ya kamata in zo in tafi yanzu, na san daɗi yana gab da ko kuma in ce ya riga ya dawo.
Shikenan, in dai wannan ne mai sauƙi ne, mu je sai in raka ki. Amma kamun mu tafi muna zuwa daidai inda kike buƙata in dawo sai in dawo. Kamun mu tafi ma yanzu bari ki ga in miki shigan ninja.
Zulaihat, ni ma fa gaskiya sai da babanki ya magana sai nake ganin lalle akwai wani abu da ke ɓoye mu. To ina so ki gaya min gaskiya.
Ni babu komai.
To shikenan, zan bakki da shi, amma ki sani ya ce in gaya miki kar ki ƙara fita daga cikin gidan nan idan ba makaranta za ki ba.
To zan faɗa miki Umma.
Oh, akwai wani abin kenan. To ina jin ki.
Dama akwai Aminu ɗan gidan Malam Inusa mai wankin hula. To dama shi ne nake.
Mai wankin hula?
Ke, Hajiya zo nan. Don Allah tun ɗazu nake jiran ki, baki leƙo da kuma na shirya ina zo zan fita. Eh? To abin da za ta ke kiran ki ba wani magana ba ne. Dan kawai ki ja kunnen yarinyar nan. Ki ja kunnen ta da kyau. Kar in ji kar in gani. Ta ƙara ta je ta saurari yaron nan. In ta nuna sauraron yaron nan wallahi zan bata daga ita hake. Zan ci mutuncin kowa a gidan nan. Kar ta ƙara zuwa wurinsa, kar ta ƙara sauraron sa. Na ga miki yau.
To Alhaji, me ya zafi haka? Naga kai alkawarin cewa duk wanda Zulaihat ta kawo tana so shi zaka aura mata.
Na san na yi. Eh, na yi da na yi. Eh, amma yanzu ba zai yi ba.
Kawai saboda matsayin shi yana dan talaka, ita tana yar masu hali?
Din yana matsayin kawai mara tarbiyya. Ni ko ba zan ɗauki ƴata mai tarbiyya ba mara tarbiyya ba. Ai saboda babu abin da ba mu sani ba. Yaron bai tarbiyya. Dama inda zai ka ga ɗa to kan ba ka yi tambaya halin da ka gani nasa gidansu haka yake.
To amma
Ba wani amma da zaki mun. Duk abin da mutum yake yi a ƙasar nan a cikin garin shirin ba wani bai zuwa kunnen mu. Rashin tarbiyya ya ƙare wurin uwarsa. Ubansa sai da har mutuwa ya yi tun shekarun da suka yi har ya mutu bai ji daɗin zama da ita ba. Saboda hali na rashin tarbiyya sannan ɗauki yata da ɓata lokaci a kanta. Duk muka taru muka taru mu je mu haɗa da shi. Na ce na hana kuma ban yarda ba, ba za a ƙara ba. In yi ƙara zuwa ta fita wallahi ba wanda zai kwana cikin lafiya. Ni na faɗa ba.
To amma Alhaji, magana kuma ka yi ta kana a matsayinka na babba ka yi amai ka lashe?
Auren talaka ikon Allah ne, auren talaka ikon Allah.
Aminu! Aminu!
Wai waye ne?
Ni ce, fito! Fito!
Inna, kai inna.
Haba.
Me kuma ya faru?
Lafiya? Wannan wani irin rashin zuciya ne yake damun ka? Ka kwanta kana tabbacin rashin zuciya, dubi tsakar rana, don Allah da Annabi ka fito ka nemi na kanka, ba za ka yi ba?
Inna, dan Allah dan Annabi ki ƙyale ni, wannan baccin da nake hutu ne, saboda ni kaina akwai abin da yake zuciyata wanda ki da a ce zan faɗa miki ke da kanki munna zaki.
Wannan masifafan rashin zuciya naka na rasa agun wanda ka je ka gada wallahi. Ba dai ni ba, ba kuma danginmu ba, domin dukkanmu muna da zuciyar nema.
To yanzu inna, dan Allah wa na gata?
Ka gada? Ka yi daidai. Duk abokananka suna faman nema suna abunan, za ka kwanta kana faman baccin rashin zuciya, wallahi tallahi ka fito.
Wai ke inna, sai ana magana wai ke sai ki ce wai abokaina, su kansu fa abokan nan nawa su ma fa jira suke Allah ya ba mu gaba ɗaya da ni da su duk neman abu aiki muke yi da Allah zai kawo mu samu mu.
Ana magana in an yi nan kai nan in an to na gaji da baccin nan na rashin zuciya, sai ka fito yau, sai ka fita daga cikin ɗakin nan.
Inna, sai na dawo.
Yawwa.
Ke Ummi, zo nan. Akwai gudan 100 a wurinki?
Babu, ni ma na mashin ɗina ne ya rage.
Eh, ba dole ba tunda zuciyar ta mutu, to fito, fito ka tafi, fito ka fita.
Tun ɗazu nake ta faman kiranka a waya amma ka ki ɗaukar min waya, me yasa?
Wallahi ban ga kiran ki ba. Shi yasa kuma ban tashi da wuri ba ne.
To shikenan, ba komai. Yanzu dai albishiranka.
Goro.
Ɗazu na samu momi na faɗa mata na ce kai nake so, kuma na san za ta faɗa daɗi ko ma in ce ta riga ta faɗa min.
Kai, kin san wallahi sai yanzu na samu nutsuwa. Sai yanzu zuciyata ta samu sukuni. Amma da gaba ɗaya duk na shiga ruɗani fa.
Kar ka damu, ni taka ce. In dai ka ga ban aure ka ba, to sai dai in ba ni da rai.
To kin ga Zulaihat, wallahi na miki alƙawari ba zan taɓa juya miki baya ba har duniya ta naɗe.
To shikenan, yanzu bari in shiga, na ji momi tana kira na, zan kira ka anjima.
To shikin, I love you darling. Dama an ce mana daɗi zai zo bayan biya.
To lafiya, ai wani aikin yin ka samu?
Ba aiki na samu ba, albishirin ki inna.
To goro.
Shi sa a duniya nan nake so ce ki dinga min addu'a.
To.
Mahaifin Zulaihat yanzu ya riga ya san maganar mu ni da ita.
To sai me kuma?
Haba inna, baban Zulaihat fa ba amma ni da zan auri yarsa ba mutum ne mai taimako. Kin ga ko yanzu idan na auri yarsa zai wadata ni da kuɗi sannan ya bani mahalli na zama.
Allah ya sa hakan. Kaga da shi kenan sai ka taimaka yan kannanka.
Ai ba ma su ba, ke da kanki in kuɗin nan suka samu sai an ganki kin canja, za a ga shigarki ta canja, za ki jidimus, za ki firgice, za ki haɗe, za ki komai, za a ga kin canja.
To dakata.
Eh.
Firgita fa kace.
Eh.
A to ka riƙe kuɗin.
A'a, ai na nishaɗi, na nishaɗi.
Cikin firgita.
Na nishaɗi.
Me ɗin firgicin?
A'a, kuɗi.
To Allah ya kawo su masu albarka. Allahu akbar. Wannan yarinya anya me taimaka ne ni yasu. Dan al'a rufe bakin. Ya isa haka tallan maki.
To ai ba zai Na saba.
Yayi yawa. Ai shikenan, alhamdulillah tun oh, da.
To ke kuma momi me kika ce musu?
To me yake so in ce mai Zulaihat?
Gaskiya ni momi, gaskiya ni ba zan iya rabuwa da Aminu ba saboda na riga na mai alƙawarin aure, kuma muddin ban aure sa ba gaskiya zan saka shi cikin damuwa.
To ai ko baki da yanda zaki haka zaki haƙura tunda ya ce bai yadda ba.
Gaskiya momi ke zaki saka shi yadda na san in kika mai bayani zai fahimta.
Ba zan iya ba. Dama kuma saƙo ne ya bani in gaya miki. Na kuma gaya miki. Saboda haka sai ki bari idan ya dawo ki je ki same shi da kanki ki gaya mishi. Tunda ke Allah ya sa taurin kanki yafi na kowa, ba kya jin magana.
Auren talaka ikon Allah ne, auren talaka ikon Allah.
Ƙarami mai kyau wanda zaka more rayuwarka.
To abokina, an banda abinka, ka bari komai mana ya kankama. Idan wannan mafarkin naka ya rushe kuma fa?
Yanzu kana tunanin kenan mafarki kenan nake yi ko? To wallahi tallahi zan ci maka mutunci, kuma wallahi cin mutuncin da zan maka har kirikiri na rantse da girman Allah, kuma zaka gani da ni da su Bello a cikin mota, kuma wallahi ba za ka hau mota ta ba.
A ai kai abokina baka gane abin da nake nufi ba ne ba. Ma'ana Ka bari abubuwan su kan kama.
Kawai kai ka san Zulaihat san da take min kuwa? Wallahi Zulaihat san da take min har in bata ganni ba, ba za ta iya rayuwa ba, balle a ce kuma bata aure ni ba. Ni kaina soyayyar da nake mata ba ƙaramin wasa ba ne.
Ka ce dai harkar dai ɗorin ɗosuno ne, ka ɗoɗano mu ɗoɗana mu ma.
Kawai ka bari yadda na ɗauki wannan hanyar ɗoɗar babu waiwaye. Ka bari ka sha roman demokaradiyya, kai kanka kai alfahari da ni.
Allah mutumina.
Ai rayuwar ma kenan, wa ka sani kuma wa ya san ka. Kaga kai yanzu ka sani, ni kuma na san ta, ita kuma wani ya san, to haka rayuwar take.
Ka ce ɗorin ɗorino dai, Allah ya tabbatar ma da alheri.
To ba ne abu nan. Da har na fara gaba da kai.
A muna a haba haba muna baya baya.
Yanzu ko ka ɗau hanya.
Gaskiya ina son Aminu, bana tunanin zan iya rayuwa in ba tare da shi ba.
Amma to ya zaki da maganan Alhaji?
Komai ma zan iya yi saboda yanzu ni na kai munzalin da ba za a min auren dole ba saboda na yi karatu na waye.
To amma in baki shawara? Abin da nake so da ke, kada ki sake ki gaya Aminu abin da Alhaji ya ce.
Saboda me?
Kisan shi aure nufi ne na Allah. Idan har kika faɗa mai haka kuka zo kuma kuka yi aure, hakan zai iya jawo tsana tsakanin mahaifinki da shi Aminu.
Ba zan faɗa mai ba, amma idan lokacin ya sani, tabbas zai sani mahaifina baya son aurena da shi.
Haka ne, ki yi addu'a Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi.
Alkhairin nema.
Na faɗa wa duk 'yan uwana da abokaina cewa ke zan aura, amma ba na so in fuskanci matsala ƙarshe yanzu in ji kunya.
Ba za ka ji kunya ba, ni kai nake so, don haka dole a banni da zaɓi na.
Ta yaya hakan za ta kasance alhalin mahaifinki baya so?
Mahaifina baya so nan kuma wani zance ne na daban. In dai har ka ga ban aure ka ba to sai dai in bani da rai.
Yanzu kina nufin cewa in ƙara ƙaimi kenan.
Ƙwarai kuwa, ka ƙara ƙaimi akan na da.
Ba komai, na gode, saboda na tabbata wannan bakin ba zai taɓa min ƙarya ba.
Yawwa, ashe kai ma ka san ba zai taɓa maka ƙarya ba.
Ina baki labari.
Na gaya miki, ko mutuwa za ta sai dai ta mutu. Ina faɗa miki na ƙara maimaitawa.
Haba Alhaji, kar ka ce haka mana. Ni da a tunanina.
Me tunani ki? Me tunanin naki? Kina zaton ni zan yi da ya kara a gidana wani zai canza mun? Eh, ba zai yiwu ba. Ni na faɗa ko mutuwa za ta zai ta mutu wallahi. Ba za ta aure shi ba. Wanda zai ya faɗi wani maganin da zambi in watsa da rawa shirin. In ce yi in ce a kuma kenan da zan mutum banza. Ai abu guda ɗaya ne za ta yi kakat. Inda har ta ce ita ba ta yi da ba za ta yi auren. Ki gaya mata da shirin canza uba. Sai ki ba ta labari ku yi maganan ku ke ita. Ta canza uban da take so wanda ya dace da ita. Amma ni ba za a yi min wannan ba. Ba za a yi min ba. Ke da ya kamata a ce in wani rigima ko da bai taso gidan nan. Ki dace. Amma sai ki zo gida yadda na haifa. Ko ba wanda muka yi ba ko aka ba wala ya isa mu gindi magana akan ta. Ni zan ki mai da haka.
Auren talaka ikon Allah ne, auren talaka ikon Allah. Auren talaka ikon Allah ne, auren talaka ikon Allah.
Zulaihat, ina so in baki shawara. Ki rabu da soyayya Aminu, ki karɓi maganar mahaifinki.
Wai don Allah Umma, wai ta ya za a yi wai laifin wani wai ya shafi wani? Shin wai da Aminu zan zauna ko kuma da mahaifiyarsa? Ni dai kawai ana so a samu min farin ciki kawai, ni dai a ƙyale ni aure kawai wanda nake so.
To an ƙi a baki zaɓin naki, ba za a baki ba. Wai ke wace irin shashashen yarinya ce? Ke ce ke iko da mu ko kuma mu ne muke iko da ke?
Gaskiya in ba ku aura min shi ba, za ku saka ni a cikin yanayi kuma ba na iya ji zan iya jure rashinsa a cikin raina.
Amma Zulaihat, kin bani mamaki wallahi. To amma magana ta ta ƙarshe da ke ita ce. Tunda kina ganin kin zaɓi Aminu, to ki je kin zaɓi Aminu, amma mu sai dai ki canja wasu iyayen. Ƙwarai ko wannan ita ce magana ta ta ƙarshe da ke. Tunda haka kika ce kina so, to ki je ki canja wasu iyayen, amma ba mu ba.
Tunani dare da safiya, mafitar cikinta ta yi wuya, auren talaka ikon Allah.
Wai ni yaya ni kan kana bani mamaki. Wai a ce kaf cikin matan da suke duniyan nan, suke cikin garin nan, unguwan nan, a ce wai lalle lalle saboda baka samu mata, baka same ta ba, har ka baka daga hankalinka. Ga mata nan uwa jamfa a Jos da ake ta faɗa. Da sake. Wallahi tun wuri ka canza yaya.
Amma wallahi baki da hankali. Kin kusan darajar soyayya kuwa?
To ai dama ni na tabbatar da ba za a bashi wannan yarinyar ba.
Saboda mai inna?
Saboda shi talaka ne. Duk ga 'ya'yan masu yara nan a gari daidai kai, ka kama hanya ka daka tsalle ka tafi neman 'ya'yan masu kuɗi.
Ku fa ba za ku gane ba. Wannan yarinyar da kuke gani ba cewa ta yi ba ta sona ba. Don haka ni fa ba zan taɓa sarewa akan maganar da kuke faɗa min ba. Ni abu ɗaya nake buƙata a gare ku, kawai ku taya ni da addu'a.
Ai kuwa za a sha wuya, saboda na san yadda wannan mahaifin nata yake da mugun kafiya, ba zai baka wannan yarinyar ba.
Ni da wallahi talla ba na ra'ayin ta, dan dai kawai da an yi min dole ne sai ta zo mu goga. Mu zauna. Wani uwa muke ci a gidan.
Wai ke bai kya ganewa, wai ke wannan yarinya fa ba fa ita ce ba ta sona ba, amma cikin wani haƙiƙi ce ke idan na ga dama fa ko an kwan bikin nan fa ba za ki yi.
To ai ni da wata kai da gobarar tita a Jos.
Zulaihat. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zulaihat. Hajiya.
Baba, ina ganin insha Allah za ta samu sauƙi ba nan ba da jimawa ba.
Ba wannan ne ya damu na ba, abin da ya sa na buga maka waya. Ai tun da aka yi magana bacci take fa tun ɗazun ɗin nan da aka ce ai alluran nan. Bacci take.
To, dama ai kamar yadda na maka bayani, idan an yi mata allura za ta yi bacci da yawa.
Na.
Saboda baccin da za ta yi, ina ganin sha Allah shine idan ta tashi zai zamanto dukkanin damuwar da take ranta za ta gushe. Sannan kuma ina da shawara guda ɗaya.
Na.
A dinga sa ido sosai wajen al'amuranta da jama'a. Sai kuma ya kasance ana yawan faranta mata. Domin faranta mata ɗin nan da ake shi zai dinga ɗebe mata kewa sakamakon damuwar da take zuciyarta. Sha Allah nan ba da jimawa ba za ta kasance komai ya zama tarihi. Don ta samu sauƙi yawa sama-sama dai ba abin nan ba, kuma dariyar ta yawa ita ma ciwo ce.
To a ta bata dai dariya. Kaji.
Eh,
Dr. Odoji, abin da ya sa kaga saboda kai mana cikakken bayani an fahimta. Ko ba haka ba?
na'am.
Ita wannan ba ruwanta, an jima mu biki za ta, biki za ki. Ta shi gashi da ke shirya.
Kamar ya biki zani. Yanzu Alhaji ka fi ni son yan ne ko koya kake? Likita, mun gode, kaji Allah ya albarka.
Yawa.
Sannu ko?
Sannin ki?
Yawwa sannu. Kai kake nema na dama?
Eh, ni ne ranke daɗe.
To sannu.
Sannu, ya kike?
Yawwa.
Na san zaki mamakin gani na a wajen ki ko? A ba komai ba ne ba, na zo in jaddada miki saƙon soyayya ta a gare ki. A Ladidi, a gaskiya ina son ki.
Wai soyayya. To ani idan ma baka sani ba ma, ni babu tsarin soyayya ma ni a tare da ni a yanzu. Kuma ni ko da zan yi soyayya ma, ni ba zan yi da kai ba ma. Dan ni kai mun kankanta, sai dai na saman ka wallahi. Dan haka ina so in gaya maka. Daga yau sai yau, kada ka ƙara kuskura in ganka a ƙofar gidan nan. Dan duk abin da na yi maka na ganka, kai ka jawo. A kiyaye.
A jikin nan ta samu sauƙi ko?
Da sauƙi, gashi nan ta sha magani ta tashi ma.
Ta me ki? Ni da ke. Har yanzu a zuciyarki kina nan kina magana Aminin ko kuwa? Kina san shi?
Magana ake miki ma kika shiru.
Ni ina son shi.
Ta bar faɗa maki wata magana.
Na ce i kin ce a'a, na ce i kin ce a'a. Bari faɗa miki. Daga yau ba ni ba ke. Ki harka ki kake ƙara tunanin akwai wani uba, ni ne ubanki. In ban da ma ɗan yanzu da in ya fahimce ka ga abin da kake so ai an gama. Kan ka je ka dawo sai dai ka zo ka tar da komai. Yara mata irin ta girman ta wannan nawa ne suke wa iyaye su wanki, su musu wanki su abin su goge. Amma abin da nake so da ke yanzu, na ɗan ba ta ɗan dama kaɗan, ke da ita ki tambaye ta. Idan har tambaye ki daki bai yiwu ba, to shikenan magana ya ƙare.
Auren talaka ikon Allah ne, auren talaka ikon Allah.
To tunanin da ya ce ya baki lokaci ki yi, me kika yanke?
Ni zan auri Aminu.
Shi ɗin da yake so.
Shi nake so.
To alhamdulillah, haka ake so Zulaiha. Dama ai ana so mutum yana son abu ya nuna yana so ko? Haka ne. Aminu ke so ko? To ni ma fa da kike gani na. Kin ga dai ni ce mace ko ciwon ya mace an ce da ya mace ne ko? To kamar yadda ya faɗa ɗin nan cewa ba shi ba ke idan kika aure Aminu, to ni ma haka yake fa a gurina. Ƙwarai da gaske. Ni ma haka ne yawwa. In za ki harkokinki can ki je ki yi daga ke sai mijinki, amma kar ki saka mu a ciki. Na gaya miki. Tunda ke ba kya jin magana. Magana guda ɗaya ce ake ta yi har yanzu ba a daina ta ba. Shikenan.
Salamu alaikum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inna, albishirinki.
Goro.
Baban Zulaihat dai ya amince. Ya bani auren Zulaihat, ya ce na turo iyayena.
Shikenan kai kuma ba ka da abun yi, ba ka da abin cewa, don Allah da Annabi ka nemi sana'a yi. Zai baban Zulaiha zai mun, baban Zulaiha zai mun. Shikenan abin da ka sani kenan, kai ka nemi sana'a tun da wuri.
Ni fa ba abin da nake nema a wurin ki face wannan addu'a. Yanzu ma da ita zan nema in nake min addu'a.
Ni da ba ni da ko sisi ban ajiye ba, haka kawai zaka tarko aure, to ni dai ba ni da shi, ba ruwana.
Baban Zulaihat zai mun komai da izinin Allah.
Na dai gaya maka ko ban ajiye ba, ban ba wani ajiya ba. Sisin kwabo ba ni da shi.
Ke dai kawai ki shirya ranar da za a ce miki ki ji san kira yana yau ne aka ɗaura auren Zulaihat da Aminu, sai da ki ayi ri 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 ri.
Ubangiji Allah isa.
Amin.
A yi da mu ya ba mu ararren da lafiya.
Amin.
Allah tabbatar da alheri.
Amin inna.
Tun da haka ne na yadda a kira iyayen a zo a zauna a sa rana a sa komai a yi auren, tun da haka take so a yi auren ta je ta tare ta komai ta komai, na yadda. To amma fa kuma da bayani a baya, ko malami ne ke karatu ya karatu ya.